Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar, yayin da ake dab da fara shirye-shiryen dawowa fafata wasannin ƙungiyoyi inda ake karkare wasannin ƙasashe a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka muna ɗauke da bayanai dangane da ƙungiyoyin a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan mu dubi Super Eagles ta Najeriya, wanda na ga akwai wanda ya tambaya dangane da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Ahmad Musa, dangane da rashinsa a cikin wannan tawaga na Super Eagles ta Najeriya. Magana ta gaskiya shine mutane da yawa dama sun daɗe suna so Ahmad Musa ya fice daga cikin wannan tawaga na Super Eagles ta Najeriya. Kusan kuma da alama a halin yanzu an samu wannan gibi da ake shirin yin amfani da shi don ganin an sallami kaftin ɗin ƙungiyar. Don da shine asalin kaftin ɗin Super Eagles ta Najeriya, shine idan yana filin wasa dole a bashi wannan kambu ya ɗaura. Ahmad Musa ya taka rawar gani a shekarun da suka gabata Super Eagles, wanda har hakan ya kai shi ga matakin samun wannan kambu na kaftin. Kuma a cikin wannan tawaga a tarihin ma ƙungiyar ta Super Eagles babu wanda ya kashe murza wasanni wa ƙungiyar. Amma duk da haka dai bisa ga dukkan alamu yanzu kan lokaci ya riga da yayi da Musa zai tattara kayansa ya kuma ba da wuri wa jerin matasan 'yan wasa da suke cikin wannan tawaga. Amma duk da haka ba har yanzu ni a nawa ganin a 'yan wasan gefe da muke da shi na gaba a Super Eagles, idan akwai wanda ya fi shi bai fi mutum ɗaya ba ko biyu gaskiya, idan ma akwai wanda ya fi shi kenan. Dan shi a lokacin da yake shekarun waɗannan 'yan wasa, ka tsaya ka duba irin rawar da ya taka. Idan baka manta ba, gasar cin kofin duniya na shekara ta 2014, a nan Ahmad Musa ya nuna iyakar iyawansa, ya tallafa ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kai in nace zan yi lissafin abin da Ahmad Musa wa Super Eagles a nan wajen ba za mu tashi ba. Amma ba bayani muka zo yi dangane da Ahmad Musa ba, za mu dubi bayanai da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Amma bayani na gaskiya shine dan wasa mai shekaru 30, kaftin ɗin ƙungiyar, da alama za a amfani da giɓin da ake gani ne a halin yanzu a cikin tawagar dan ganin an cire shi an kuma ba matasan 'yan wasa dama dan su murzali da ƙungiyar. Amma dama a cewar wata majiya mai tushe, ana gayyatarsa ne saboda basussuka da yake bin hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya na kuɗaɗen lada da ya kamata a bashi bayan murza wasanni wa ƙungiyar. Kuma Ahmad Musa shine mutum guda ɗaya wanda yake ka haɗin kai a cikin tawagar Super Eagles. Idan ya magana kowa yana jinsa, duk maganar da ya kowane ɗan wasa yana ɗauka ya amfani da shi. Shi yasa ake kiransa ko da shi dan ya zo ya kawo wannan kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin tawagar. Mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin mu dangana Manchester United, daga nan mu ji bayani dangane da Paul Pogba da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal a daidai wannan lokaci baki ɗaya, da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga Juventus kan ɗan wasa Paul Pogba. Amma mu faro daga Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai furucin da ɗan wasa Declan Rice, tunda na ga akwai wanda yake tambaya wannan shafin wai shin Arsenal ba ƙungiya ba ne bana magana, babu labari ne. Ai ni dai in dai kaga ban yi magana akan ƙungiya ba, to babu wani bayani da yake fito akan ta ne. Amma ko in dai akwai zaka ga na yi magana akai, shine ka'ida na ko da yaushe. Sai dai kuma wani lokaci ka san ɗan adam ajizi ne, ina iya tafka kuskure ko in manta, eh duk yana iya faruwa. Amma mu faro daga ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu. Bayani da Declan Rice ya na cewar akwai tayi da ya karɓa daga sassa daban-daban da aka masa tambaya shin me yasa ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, sai bayyana cewar mai horaswa Mikel Arteta shine wanda ya sa shi ya zaɓi wannan ƙungiya dan ya dawo ƙungiyar ci gaba da murza leda. Kuma bayani na gaskiya shine a bayanin da Declan Rice din ya tun ranar sa na farko a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, da ya dangana ƙungiyar ya gwaje-gwajen lafiya ya kammala komai, lokacin da aka kawo shi za su gana da Mikel Arteta karo na farko, kuma ya zagaya filin wasa na Arsenal da filin atisayen ta gani. Mikel Arteta sai sanya wani sabon riga a jikinsa wanda yake nuna cewa akwai sabon dan wasa da ƙungiyar ta Arsenal ta cifino. Rice ce dai ga wannan abin kawai sai ji kamar ma bai bar gida ba, kamar a gida yake, hankalinsa ya ƙara kwanciya na cewar ya samu wannan kwanciyar hankali. Kuma bayani na gaskiya shine Declan Rice a kwanakin baya bayan nan da ya murza wasanni wa Arsenal kafin a tafi hutun wasannin ƙasashe, inda har za mu ga kanmu gaskiya dan wasan ya taka rawar gani, maganan gaskiya kenan. Kuma bayan wannan ƙwallo da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, ka ga yadda magoya bayan Arsenal suka fito suka nuna goyon bayan su 100% ga dan wasan, wanda wannan ma na iya ƙara baka tabbacin cewa dan wasan zai samu kwanciyar hankali kuma yana tafiya a hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci, a lokacin da yake samun kwanciyar hankali da kuma sabon guri da ya sauya sheka yake murza leda. Wannan ko shakkawa ba zai ba dan wasa ƙwarin gwiwa, kuma ina ganin hakan dole ya ƙara ƙwarin gwiwa Declan Rice dan ganin ya ci gaba da murza leda wa Arsenal. Kaga a duk lokacin da aka ce fano dan wasa mai makudan kuɗaɗe kamar Declan Rice, ana maganan fam miliyan 100.
To fa dole ne akwai matsin lamba na wannan farashi. Amma saboda irin abubuwa da Mikel Arteta da magoya bayan Arsenal suke yi, hakan na iya tallafa masa dan ganin ya ɗauke wannan matsin lamba na farashin da yake kan ɗan wasan, dan ganin ya ba da gudumar da ya dace dan Arsenal ta kai ga mataki na gaba da kuma samu nasarori tare da wannan dan wasa da ta zuba makudan kuɗaɗe ta cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Za dai mu jira mu ga bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Mu dangana Manchester United, wanda a nan kan fa bayani ya kici ya ki cinyewa dangane da ɗan wasa Jadon Sancho da kuma ɗan wasa wato Anthony, dukansu na Manchester United. Fan miliyan 159 Man United ta zuba akan teburi don ganin ta ci fano waɗannan 'yan wasa guda biyu. A daidai wannan lokaci an bayyana cewar tattauna da ta gudana tsakanin mai horaswa Erik ten Hag da kuma Jadon Sancho ba ta haifi wani ɗa mai ido ba. Dan wasan har yanzu ƙofarsa a buɗe take na ganin ya fice daga Manchester United ya so sheka zuwa wata ƙungiya a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Duk da cewar har ya zuwa yanzu babu wani bayani da ya fito na cewar ga abin da tattaunawa ta fito tsakanin Ten Hag da Jadon Sancho. Bayanai dai sun tabbatar da cewar dan wasa wato Anthony a daidai wannan lokaci, ko in ce Jadon Sancho ka afuwa, ya je shafinsa na Twitter ya goge wannan bayani da ya na ƙaryata furcin da shi mai horo su Erik ten Hag kai dangane da dalilin da ya sanya ya rasa karawar Manchester United da Arsenal kafin hutun wasannin ƙasashe. Akwai wanda na ga yana maganan cewa wai na bayyana da babbar ƙungiya ne da ta tilasta wa Sancho ya goge wannan rubutu da yi. Ai ba wai maganan babban ƙungiya ba ne. Ka san manyan kungiyoyi dama a koda shi sun san al'amarin su zai ja hankalin duniya. Hankalin duniya na kansu gaba ɗaya. Shi yasa a koda yaushe idan dan wasa babba ko wata babban ƙungiya ta tafka wani kuskure, ba a ɓata lokaci wajen ɗaukan mataki. Amma Manchester United ta bar bayanin da Jadon Sancho har na tsawon mako guda da kwana ɗaya. Tunda a ranar Lahadi yayi wannan bayani kuma ba a sashi ya goge wannan bayanin da ya ba sai a ranar Talata. Kaga mako guda kenan da kwana biyu ma a cikin bayanin yadda ya fito. Idan har ƙungiyar ta san me take kuma tana da mutane da suka san abubuwan da ya kamata, zaka ga cewar ta ɗauki mataki a lokacin da ya dace. Amma idan ana maganar mutane da ba su san abin da ya kamata ba ne, mu dubi Manchester United ɗin mana a halin yanzu, wanda wannan bayani ya sa ni ne wani dogon bincike dangane da ƙungiyar ta Manchester United da kuma mai horaswa Erik ten Hag. 'Yan wasa da Ten Hag ce fano shida daga cikin 10 da ya ɗauka a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta faru a shekara ta 2023, mu dube su. Shida daga cikin waɗannan 'yan wasa ba za su fara murza leda wa jerin ƙungiyoyi 15 na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Akwai ɗan wasa Weghorst, wanda tun da ya zo Manchester United, idan baka manta ba, gwagwarmaya kawai ta yi, ƙwallayen da ya zira bai fi biyu ba. Ga ɗan wasa da suka zuba kuɗi suka cefano a kasuwar da ta gabata, Reguilon daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wanda rabansa da taka wasa ma shi karan kansa ya manta. Jack Butland mai tsaron raga, Altay Bayindir shi ma mai tsaron raga, wanda yana ɗaya daga cikin masu tsaron raga masu mummunan tarihi a ƙasar wato Turkiya kafin ya dangana Manchester United. Ga Johnny Evans, wanda shi ma a daidai wannan lokaci yana ƙungiyar ta Manchester United yana murza leda. Duka waɗannan 'yan wasa cefane ne da Erik ten Hag dan ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ta shawo kan abubuwa kuma ba a barta cikin ƙalubale ba. Amma idan ka duba bayanin yadda yake shine, da ƙungiyar tana da daraktan wasanni wanda ya san me yake, da irin wannan cefane na mintin ƙarshe na ganin an tsira ga matsala, ba za su dinga irin waɗannan cefane na 'yan wasa waɗanda wasu daga cikin sun gama ƙwallo, wasu kuma sun fara amma ba su kai matakin da ake buƙata ba, nagartansu bai kai a ce suna murzale da Manchester United ba. A daidai lokacin da wato bayanai suka fito na cewar mai horaswa Erik ten Hag a daidai wannan lokaci yana buƙatan ɗan wasa Cody Gakpo ya mai gurbin Cristiano Ronaldo. In baka manta ba, a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu ba mu ankara ba kawai sai muka ga Liverpool ta ɗauki ɗan wasa Cody Gakpo, ya so shiƙa zuwa ƙungiyar ya ci gaba da murza leda. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa bayan Gakpo ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mai horaswa Ten Hag ya buƙaci a cefano masa Joao Felix. Mahukunta a Manchester United sun bayyana cewar za su ɗauko Joao Felix amma sai a matsayin aro. To Felix ɗin kuma a matsayin aro ya yi tsada, nan ma suka ce ba za su iya kashi ba. Haka dai aka bar Erik ten Hag a cikin ruwa dangane da wannan al'amari. Ten Hag an bayyana cewar a wani mataki ma ba shi da wani yadda na cewar mahukunta a ƙungiyar ta Manchester United za su iya masa wani abin kirki. Shi yasa a daidai lokacin da mai horaswan yake buƙatar cewa yana so ƙungiyar ta Manchester United ta dangana kasuwar musanya ɗan wasa, ta ce bano ɗan wasa sabo na gaba wanda zai tallafawa wato Rasmus Højlund, wanda suka ce fano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta saboda rashin gogewarsa, aka bayyana masa cewa ba za a iya wannan al'amari ba. Ten Hag ya buƙaci Manchester United ta cefano ɗan wasan baya na ɓangaren dama saboda raunin da Rafael Varane ke fama da shi.
Bai samu wannan ba, sai dai Jonny Evans ɗin da kaji na bayyana shine suka ɗauko, saboda an bayyana masa cewar babu kuɗi. Ten Hag ya buƙaci Manchester United ta cefano ɗaya daga cikin Benjamin Pavard ko ɗan wasa Todibo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Rennes a ƙasar Faransa, ko kuma ɗan wasa wanda aka bayyana cewar Kim Min-jae na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wanda a halin yanzu ke ƙungiyar. Duka dai Manchester United bata kawo ɗan wasa ko guda ɗaya daga cikin wannan al'amari ba, saboda Harry Maguire ya gagara barin ƙungiyar. Ba su da kuɗin da za su zuba don ganin sun kawo wani ɗan wasa wanda zai zo cike wannan gurbi ko ba Erik ten Hag abin da yake buƙata. Akwai matsala Old Trafford, ina gaya maka matsaloli, shi yasa zai wuya ta naka samu abin da yake so a Manchester United. Kuma irin salon da yake son amfani da shi salo ne wanda sai kana da kuɗi da zaka fitar ka zuba a ƙasa don ganin ka ce fano 'yan wasan da yake buƙatar nagartansu ya kai ga wani mataki kafin ƙungiyar ta Manchester United ta kai matakin da magoya ba suke buƙata da kuma abin da Erik ten Hag yake so. Duk da haka ba, mai horaswan yana ƙoƙari, dan idan ka duba lambobinsa, ko Pep Guardiola a shekararsa na farko a ƙasar Ingila bai yi abin da Erik ten Hag ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Magana ta gaskiya. Anwar Hegazi an karyata bayanai da suka fito na cewar ƙungiyar ta Manchester United tana buƙatar ɗaukar sa sakamakon ƙalubale da take fuskanta na Jadon Sancho da kuma ɗan wasa Antony ɗan asalin ƙasar Brazil. Ka dai ji bayanai da suka fito a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da mai horas da ita Erik ten Hag, wanda yake ci gaba da gwagwarmaya dangane ya shawo kan abubuwa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga bayanai yadda za su ci gaba da fitowa dangane da ƙungiyar, wanda tuni aka bayyana cewar ta fara mayar da hankalinta kan cefano dan wasa Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, dan wasan da ya zira ƙwallaye uku a ragar Newcastle United. An bayyana cewar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa shine kasuwar da ake tunanin Manchester United za ta fita kuma ta tukufa ka'in da na'in tare da kungiyoyi irin su Manchester City don ta ɗauki ɗan wasa wato Evan Ferguson a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai dangane da Evan Ferguson da Manchester United, mu dangana sauran bayanai da suke fitowa dangane da aikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Kamar yadda ka sani, Jamus ta sallami mai horaswa wato Hansi Flick, inda a halin yanzu aka bayyana cewar mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya ki amincewa don ganin ya ɗauki aikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ɗin. Ka san ko ni mai horaswa fa, idan kana horas da ƙungiya za ka yi ɗaukan aikin horas da ƙungiyar ƙasa kuma duk. Ana ganin wannan dama ne yasa ƙungiyar ta ƙasar Jamus take ganin Jurgen Klopp ka iya kasancewa mutumin da zai karɓi aikin ƙungiyar don ya tallafa mata a gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024. Amma bayanan sun bayyana cewar mai horus Jurgen Klopp ya yi watsi da wannan al'amari, inda abin da ya fi mayar da hankali a kai halin yanzu shine Liverpool kawai, kuma baya son wani abu ya sha gabansa. Kazalika an bayyana cewar mai horuswa Louis van Gaal tare da Julian Nagelsmann su ne masu horuswa guda biyu wanda ake tunanin ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta fi mayar da hankali a kai tun da Jurgen Klopp ya ki wayan, inda ake tunanin ɗaya daga cikinsu ne zai karɓi aikin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Kazalika dan wasa Paul Pogba, kamar yadda kaji, a daidai wannan lokaci bincike na ci gaba da gudana a kansa bayan an sanya masa dakatarwa dangane da murza wasanni. Paul Pogba ana tunanin akwai ƙwayoyi da ya sha waɗanda suka ƙara masa ƙwarin gwiwa, suka ƙara masa kuzari don ya murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Udinese. Amma wasu rahotanni da suka fito sun bayyana cewa akwai abinci da Paul Pogba ya ci lokacin da ya je ƙasar Amurka. Shi yasa a nan ne ake ganin ya ci wannan abu wanda ake tunanin ya ƙara masa wannan ƙwari, wanda ake tunanin shine dalilin da yasa aka dakatar da shi a halin yanzu daga murza leda. Ana tunanin dai idan har bayanin ya tabbata cewa Pogba ya sha wannan ƙwaya, to fa tabbas za a dakatar da shi na tsawon shekaru 4 kafin ya dawo ci gaba da murza leda. To Pogba kan yanzu ka dakatar da shi na tsawon shekaru 4, me ya rage masa? A ba wani abu da ya rage. Amma dai za mu je mu ga bayani yadda zai fito dangane da Paul Pogba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci tare da Juventus din baki ɗaya. Mu karkare to a Real Madrid gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa Real Madrid na kallon dan wasa Reece James, inda take shirin yin tayin fan miliyan 40 kuma ta ga ta ɗauke shi a kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2024. Reece James dan wasa ne wanda Real Madrid ta kwana biyu tana kallon sa, amma na ganin kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa a 2024 a nan ne Real Madrid za ta yi yunkuri na ganin ta kammala cefano Reece James daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Reece James dai dan wasa ne wanda kai ni ne a ƙungiya ta ma ba zan so in ɗauke shi ba. Bayani na gaskiya shine dan wasa ne wanda yake fama da rauni sosai. A Madrid yanzu Dani Carvajal shekaru sun riga sun ja, ana buƙatar dan wasa mai lafiya wanda zai zo cike wannan gurbi baki ɗaya, ba wai ya cike wannan gurbi rabi da rabi ba. Yau yana jinya gobe ya dawo, a'a.
Ana buƙatar ɗan wasan da zai zo ya ci gaba da murza leda ne kai tsaye kawai a cikin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ta Real Madrid sun tabbatar da cewar ɗan wasa Thibaut Courtois tare da Eder Militao dukkanin sun shiga tawagar Real Madrid wanda za su ci gaba da murza leda ƙungiyar a gasar cin kofin zakaru. Abin ya bani mamaki na sanya sunan Thibaut Courtois da kuma wato Eder Militao a cikin tawagar gasar cin kofin zakaru, saboda rauni da suke ɗauke da shi ana ganin zai iya kai zuwa ƙarshen shekara, zuwa ga tsakiyar shekara ta 2024. Amma bayani shine idan ka dubi lissafin 'yan wasan, ko da babu sunansu a cikin wannan tawaga, to waye da waye za a saka? Ai ba kowa, dole ne a sanya su a ciki. Duk da a farkon shekara zuwa watan Janairu zaka samu damar da zaka ƙara sabunta jadawalin jerin 'yan wasa da kake ɗauke da su, amma dole Madrid ta sanya sunan Courtois da Militao ko shakka babu. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.